Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ci gaba da magana akan abin da ya shafi shakka a cikin adadin raka'o'in sallah. Sannan kuma shakka wani lokaci yakan iya zama a cikin adadin raka'a daidai da raka'o'in sallah ko ƙasa da haka. Bi ma'ana tsakanin uku ko huɗu, tsakanin huɗu ko uku, tsakanin uku ko biyu, tsakanin biyu ko huɗu da sauransu. Wannan kaga bai wuce adadin raka'o'in sallah ba, tunda sallar da tafi kowace yawa ita ce mai raka'a huɗu. To wani lokaci mutum zai iya yin shakka wai shin a raka'a na huɗu yake ko a raka'a na biyar yake? A raka'a na huɗu yake ko a raka'a na biyar yake? Za mu ga ya haura ma adadin raka'o'in sallah. Kenan yana shakka shin ya ƙara raka'a kuma bai ƙara ba. To a wannan muhalli ɗin in mutum irin wannan shakka ta same shi, shin a raka'a na huɗu yake ko a na biyar? To yana da surori guda uku. Akwai yanayoyi guda uku da zai iya samun sa irin wannan shakka ɗin. Na farko shine ya zama na cewa wannan shakkan ya bijiro masa ne lokacin yana ruku'u. Sallansa ta lalace. Bi ma'ana idan dai mutum ya yi shakka wai a raka'a na huɗu yake ko a na biyar, alhali yana cikin ruku'u, to sallarsa ta lalace. Sannan zai iya zama kuma lokacin da shakkan ya bijiro masa yana cikin sujada ne. Yana cikin sujada sai yake tunani wai a na huɗu yake ko a na biyar, to shi ma wannan sallarsa ta lalace. Wannan sura na farko kenan, yanayi na farko kenan. In ma ya shakka ya bijiro masa a ruku'u ko shakka ya bijiro masa a sujada, wannan sallarsa ta lalace. Sura na farko kenan. Kenan a wannan suran in dai mutum ya yi shakka to sallarsa ta lalace. Sai sura na biyu shine mutum ya zama na cewa ya yi shakka shin a raka'a na huɗu yake ko a na biyar, amma shakkan ya bijiro masa ne yana tsaye. Bi ma'ana yana tsaye karatu yake yi misali, ko yana tasbihi, to sai ya zama na cewa ya fara shakka wai a na biyar yake ko a na huɗu. Yanzu kenan raka'an da ya kammala, waɗanda ya kammala, yanzu yana shakka sallan da yake a yanzu a halin da yake ciki a raka'a na huɗu yake ko a na biyar yake, bai sani ba. To abin da ya hau kansa wannan shine sai ya zauna. Sallansa ingantacciya ce, abin da ya hau kansa shine zai zauna. Tunda ya yi shakka na huɗu yake ko na biyar, ya haura adadin raka'o'in sallan ma, to zama zai yi a wannan lokaci din, sai ya zo da tashahhud, sannan sai ya yi sallama. Shikenan ya kammala sallah. To a nan sai ya tashi ya zo da raka'a ɗaya ta ihtiyati. Zai zo da raka'a ɗaya ta ihtiyadi. Wannan kenan. Wannan sura na biyu kenan. Sannan sura na uku shine, sura na farko shine ya zama da cewa yana ruku'u ko yana sujada sallansa ta lalace. Sura na biyu ya zama da cewa yana tsaye ne sallansa ta lalace. Sura na uku kuma shine ya zama da cewa yana zaune ne. Yana zaune. To a wannan muhalli din ko kuma ya taso daga sujada na biyu kenan. To a wannan lokaci din abin da ya hau kansa shine yayi tahiyya, bi ma'ana yayi tashahhud kenan, sannan sai yayi sallama, ya kammala sallansa, sannan kuma sai yayi sujjadan mantuwa. Bi ma'ana zai yi sujjada ta sahau kenan. Zai yi sujjada da ake yi guda biyu na mantuwa. Wannan shine abin da ya hau kansa a cikin waɗannan surori guda uku. Sura na farko sallansa tana lalacewa ne gaba ɗaya. Sura na biyu in ya zama a tsaye yake zai rushe wannan tsayuwan ya dawo ya zauna, ya yi tahiya, sannan ya yi tashahhud ko ya yi tahiya kamar yadda muka saba faɗa, sannan sai ya yi sallama, ya tashi ya zo da raka'a ɗaya ta ihtiyadi. In kuma ya zama a zaune yake, a zaune wannan shakkan ta same shi, to abin da ya hau kansa ya taso daga sujjada na biyu kenan, yana zaune. Abin da ya hau kansa shine ya zo da tashahhud, ya yi sallama, sannan sai ya zo da sujjada ta sahau, sujjada da ake yi na mantuwa. To wannan shine abin da ya hau kansa a waɗannan surori guda uku. Sannan zaka iya tambaya ka ce, ko ki ce misali, to idan ya zama na cewa mutum shakka ya same shi a wani yanayi sannan bai san hukuncin ba, ya zai yi? To malamai suna cewa idan mutum shakka ta same shi sannan bai san hukuncin da ya hau kansa ba a wannan lokacin, bai san me zai yi ba, to shine kawai abin da ya hau kansa shine ya gina akan tsammanin da yake yi. Bi ma'ana in yana tsammanin cewa ga abin da ya hau kansa, to ya gina akan wannan tsammani din. Bayan ya kammala sallah, ba ya gina yanzu akan tsammaninsa ba, ya ƙarisa sallansa, ya yi sallama, to bayan ya kammala sallah sai ya je ya binciki hukunci. In ya samu cewa zaton da ya yi da tsammanin da ya yi ya gina sallansa a kai ɗin nan daidai ne, to shikenan alhamdulillah. In ba daidai ba ne kuma sai ya dawo ya sake sallah.
Wannan shine abin da ya hau kansa. To ala kulli hal bai halatta ya yanke wannan sallah din ba. Bi ma'ana dan shakka ta same shi, bai san hukuncin da ya hau kansa ba, bai san abin da zai yi ba a wannan lokacin, to bai halatta ya yanke sallah ba. Abin da ya hau kansa shine ya yi haƙuri, ya yi aiki da tsammaninsa ko zaton da yake da shi, ya ƙarisa sallah. Bayan ya kammala sallah ya binciki hukunci, in ya yi daidai fa ni'ima, in bai yi daidai ba kuma ya sake sallah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana buƙatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.